Ku ji cewar ke duniya ina za ki da mu ne. Wasu fusatattun matasa sun ƙone wani ango ƙurmus 'yan kwanaki kaɗan a shiga shagalin aurensa. Sai dai a yanzu haka fa maganan nan da nake maka mai sauraro, amarya tubi na can a gadon asibiti. Allahu akbar. Za ku ji yadda hukumar Hizba ta ayyana ladabtar da mutumin nan da balli ya tashi yadda yake ƙaryar neman taimako gami da aman jinin ƙarya a gaban mutane. Batun batan bindigogi sama da 170,000 daga hannun 'yan sanda na ci gaba da yamutsa hazo, har ma masana ke cewa aikan tafi kurum ake da rayuwar 'yan Najeriya, amma dai abu mai sauƙi ne idan har an so gyarawa. Yayin da batun 'yan daba da ayyukansu a jihar Kano ke ci gaba da jefa ruɗani ga jama'a. Ko a jiya ma dai an gano tawagar wani ɗan majalisa mai ci da rakiyar 'yan sanda ga kuma 'yan jagaliya riƙe da adduna da gatara ke nuni da cewa anya kuwa mahukunta a jihar Kano da gaske suke wajen yaƙi da daba. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau kan batun nan da har ya zuwa yanzu dai 'yan Najeriya ke ci gaba da alhini da kuma shiga ruɗani tun bayan wani rahoto daga ofishin mai bincike na ƙasa ke bayyana cewa daga watan shekara da ta gabata bincike dai ya tabbatar da cewa sama da bindigogi 170,000 da 'yan kai ne suka yi ɓatan dabo daga hannun 'yan sandan ƙasar nan, wanda kuma kimanin 17,000 irin bindigogin nan ne ƙirar AK-47 da kuma sauran kalolin bindigogi daban-daban, wanda hakan ke nuni da har ya zuwa yanzu a cewar dai wancan rahoto waɗannan bindigogi ba a ma san inda suke ba. Wannan dai wani babban lamari ne mai matuƙar jefa ruɗani da razani, musamman ma dai ganin hukuma mai girman gaske irin ta 'yan sanda. A ce a 'yan wa'annan shekaru kalilan da ba su wuce a lissafa su a tafin yatsu ba, an wayi gari da cewa bindiga ta ɓace. Duk da yake dai a wancan lokaci an wasafa cewar wasu dai taho mu gama jami'an suka yi da ɓata gari, da har ta kai ga an hallaka wasu jami'an, wasu kuma ta ƙarfin tuwo aka karɓe. To amma dai batun tambaye shine tun bayan faruwar hakan, wanne mataki aka ɗauka domin dai ganin cewar an ƙwato su tare kuma da ladabtar da waɗanda aka samu da laifin aikata haka. Da yawa dai 'yan Najeriya na ganin cewar a wasu lokutan dai akwai sha'ani mai kama da sakaci, domin kuwa ta yaya bindigogi irin waɗannan masu tarin yawa kuma shiru kake ji, wanda har dai zuwa yanzu kama daga ministan sha'anin cikin gida da kuma ita kanta hukumar kula da ayyukan 'yan sandan babu wata sanarwa ko kuma wata matsaya ta musamman da ta shaida wa 'yan Najeriya abin da ake ciki. Babban dalilin kenan da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har ma dai da 'yan ƙungiyar Boko Haram burbushinsu ke ci gaba da cin karensu babu babbaka, tare kuma da tunkarar jami'an tsaro ko kuma barikinsu komai yawansu, domin kuwa ai ko babu komai suna takamar su ma suna da nasu kayan wutar. Duk da yake dai tuni majalisar dattawan ƙasar dan ta aike da sammaci ga babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda ta ƙasa domin da ya bayyana a gabanta tare da jin ba'asin yadda aka haihu a ragaya. To sai dai bayan aikewa da gayyatar a kufi a kufi daga bisani dai babban sufetan ya bayyana. To sai dai ya ayyana cewa zuwa fa na gaba AIG Ibrahim a cikin yaransa shi zai dawo domin da ya ɗora da wannan batu kamar da yadda majalisar ta nema. To koma dai menene lokaci ne dai kadai zai tabbatar da hakikanin abin da ya faru da ma dai matsayar da ake ciki da kuma irin ƙoƙarin da ake yi idan har an fara yadda za a kwato waɗannan makamai, domin kuwa fantsamar su a hannun ɓata gari sai sun tada hankali. To sai dai ga mutane irin su Dr. Audu Bulama Bukarti, masani mai kuma bincike akan sha'anin da ya shafi harkar tsageru da 'yan ta'adda, ya bayyana cewa lallai akwai batu na sakaci da kuma kan tafi da rayuwar 'yan Najeriya da akan wannan batu kadai mahukunta ke yi.
Babu yadda za a yi a ce akwai bindiga mai suna bindiga har a ce 178,000 tana cikin al'ummarmu, a ce wannan al'umma za ta zauna lafiya. Abin tambaya shine bindigogin nan suna ina? Kowa ya san cewa bindigogin nan suna nan a hannun 'yan Boko Haram da 'yan bandits, ba kuma magana ba ce ta 'yan adawa. Magana ce wanda odita ne, babban mai binciken kuɗaɗe da kadarorin gwamnati na ƙasa, rahotonsu ne ya gano cewa bindigogin nan 178,000 sun yi ɓatar dabo.
Kamata ya yi shugaban ƙasa ya bar duk wani abu da yake yi, ministan tsaro da ministan 'yan sanda, kai da dukkan ministoci su bar duk abin da suke, ya zama sun mai da hankali ne wajen gano waɗannan bindigogi.
Sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim Baban Yara ya bayyana cewa la shikenan an zo inda ba a fata.
Anya kuwa 'yan sandan suna nan? A dai tsaya dai a yi tunani, a faɗi dai abin da ya dace a faɗa mutane su gamsu. Amma ya za a ce hukumar 'yan sanda a hannunta bindiga 16,000 ta salwanta, ta fantsama cikin al'umma, ba a san inda take ba, har yanzu ba a gano ba. Gaskiya da akwai matsala ba karama ba. Dole ne rashin tsaro da tashin hankali ya addabi ƙasar nan, saboda bindiga 16,000 ai za ta iya yaƙar ƙasa guda ma, ba ma maganar wai a cikin ƙasa ba, ƙasa guda ma za a yaƙa da mutum 16,000. Wannan fitina ce babba. Ya kamata hukumar 'yan sanda ta gurfana a gaban majalisa, kuma shi babban sifetan 'yan sanda ya tsaya ya bayani yadda mutane za su fahimta, saboda wannan ba karamar masifa ba ce a ce bindiga 16,000 ta bata. To ina ministan lafiya da yake cewa Amurka ma suna zuwa nan garin neman lafiya? Ana magana gashi bindiga garin da bindiga 16,000 ta bata a cikin shekara ɗaya, wani bature ne zai zo shi neman lafiya?
Abubakar Ibrahim kenan, gwamnati ikon Allah. A nan kuma hukumar Hizba ta jaddada cewar za ta tabbata an hukunta mutumin nan wanda liƙi ya tashi yadda yake maye fake da agana ta wajen yaudarar mutane, tare kuma da yin ƙaryar cewa yana cikin wani mawuyacin hali tare da wata mummunar cuta da take damunsa, wanda irin hakan ne ma yake yaudarar jama'a tare kuma da ɗaukan hankalinsu su dinga bashi kuɗaɗe. Wannan dai yana zuwa ne bayan da liƙi ya tashi yadda ɗan wannan mutum da shekarunsa na haihuwa ko 15 ba su kai ba ya fallasa wannan mugunyar sana'a da tsohon nasa yake yi. Duk da yake dai abinka da yaro ƙarami ya bayyana cewa irin salon da mahaifin nasa ke bi ya ga ko kaɗan bai dace ba.
Kullum sai a dinga zuwa masallatai bara da gidaje, kullum sai ya samu abin nan jinin kaza yana tafiya da shi, yana kurɓa bakin san ya je masallaci sai yana uwa yana amai don ya samu. Shine ranar na ce ni ba zan je ba, shine yake jan haushi na daman tun can haka yake mana da inda yayana ya dinga dukan mu, ya samu cikin ɗaki ya kulle mu kusan wata ba mu fito a ƙofar gida. Kuma akan wata ƙanwar musalma da mun mata wani abin sai samu reza ya yanka mana hannu, ya sa mana gishiri da barkono. Umman ba ta sai rabu tun ina ɗan ƙararrami.
Ire-iren waɗannan mutane masu maye fake da agana da ke ƙaƙaba wa kansu cutar dole na ɗaya daga cikin mutanen da suke karya gwiwar masu yunƙurin taimakawa mabukatan na haƙiƙa, domin kuwa komai yunƙurin ka na ka tallafa wa marashi, idan dai har kaga irin haka to fa zuciyarka za ta fara rawa cewar duk ma wanda ya zo da sunan neman taimako duk hakan suke. To amma dai ko babu komai, babban fatan filin ƙwaryar ƙira shine Ubangiji ya ci gaba da tona musu asiri. Batun daba da ayyukan 'yan daba a jihar Kano wani lamari ne dai da har ya zuwa yanzu ke ci gaba da tada hankalin jama'a a lokuna da saƙon wannan jiha. Ga misali dai, ko da a kwanakin baya an gano yadda rundunar 'yan sanda ta Kano ta yi holin wasu matasa da aka kama da laifuka mabambanta, wanda kuma galibinsu dai na da alaƙa ta ƙudda ƙudda sha'anin ne na daba ta hanyar zare musu wuƙaƙe, a karɓe maka abin hannunka ta ƙarfin tuwo. A wasu lokutan ma idan kai gaddama komai ka iya faruwa da kai ta hanyar sukan ka da wuƙa ko kuma ɗan bida, idan har ma dai da tsotsayi gawar ka za a tarar. To sai dai duk da irin hakan fa, da yawa dai jama'a na ganin cewa akwai buƙatar mahukuntan su ƙara faɗaɗa hannayensu, musamman ma dai ɓangaren ɓata garin da ake zargin na fakewa da sha'anin siyasa suna tabkata asa tare da ci gaba da ɗaurewa matasan gindi, ci gaba da ayyukan daba, wanda irin hakan ne ma ake afkawa ɗan baruwana. Ga misali dai ko a jiya unguwar Gobirawa, unguwar da 'yan kwanakin da suka gabata aka sha faman turna da rigime-rigiman daba wanda har ta kai ga an rasa rai, an gano tawagar yadda wani ɗan majalisa mai ci kuma wani abin mamaki ma haɗe da tawagar jami'an tsaro samfurin 'yan sanda ke yi masa rakiya loko da saƙon wannan unguwa. Shi kuwa abinka da honorable ya sha hula da malin malin yana ta ɗaga mutane hannu abinsa ana ta shewa da ihu. Babban abin tada hankalin dai mai sauraro, fayafayen bidiyon yadda wannan ɗan majalisa ke kewayawa babu ko tsoro ga jami'an tsaro fa, amma a hannu guda kuma dandazon matasa masu ƙananan shekaru ɗauke suke da adduna da fafalo har da mai gatari. To abin tambayan shine farauta za a ko kuma yaya dai? Wanda irin hakan ne ma har ido na ya hange min wata wuƙa tamkar wadda za a tafi saran giwa da ita. To amma dai babban abin tambayan shine akwai dai buƙatar mahukunta, musamman ma dai rundunar 'yan sanda da sauran hukumomi, su rintsa ido tare da faɗaɗa ayyukansu kan duk wanda ake ganin na da alaƙa da sha'anin daba, domin kuwa irin hakan ne kaɗai za a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Sadiya Abdullahi sai kuma Aisha Sani Haruna. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.